'Yan Madrid, kuna cikin alkhairi dumu-dumu. Daga lissafin awa 24 da muke ciki, wannan lissafin naku na tafiya daidai. Vinicius Junior FIFA Best Player of the Season. Wannan lokacin sai Intercontinental Cup. Vinicius Junior ya kasance Player of the Tournament, haka zalika ɗan wasa abin kallo. Wa Real Madrid kofin su na biyu a wannan kakar daga lissafin shekara ta 2024-2025. A jimillar takin shekara guda, za mu iya cewa kun ci kofuna guda biyar, wannan sai ya kasance abin san barka. Wa Kylian Mbappe kofi na biyu a Real Madrid, abin haska a wannan lokacin ta dawo. Rodrigo ya taka rawa ta musamman, Vinicius Junior ya taimaka Mbappe wajen samar da ƙwallo. Yau suna cikin farin ciki, zuwa gobe za mu ƙara samun wani hukuncin. A tsakiyar sati wasannin da za a gwabza, za mu jira mu gani yadda za ta kaya. To ai sai ku zo mu taya Don Carlo Ancelotti murna na kasancewa mai horarwa mafi yawan kofuna a tarihin masu horarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wa Luka Modric daga hannun gefe, shi ma sai ya kasance ɗan wasa mai yawan kofuna. Kylian Mbappe da kofi na biyu, Vinicius Junior best, the best, FIFA best kenan. Batun na sai in ɗora da Antonio Rudiger. Cimma mafarkan yarinta tun daga rayuwar Flamengo, ɗan Brazil ɗin da ya zo Madrid ke haskawa, FIFA Best Player of the Season. Vinicius Junior best a duniyar wasannin ƙwallon ƙafa. Horarwa na musamman wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da san barka, mai horarwa nan ba ɗaya a wannan kakar shekara ta 2023-2024, 2024-2025 abin kallo. Za mu jira mu gani yadda za ta kaya daga lissafin kofunan da Madrid za ta doka. Da batuna a farko, Real Madrid kuna cikin alkhairi dumu-dumu daga lissafin yadda take kayawa a takin lokacin bayan tafiyar ba daɗi. Daga lissafin kofuna guda bakwai da su doka, idan ka ɗauko batuna na farko, Real Madrid na cikin alkhairi dumu-dumu, babu lissafin zero season. Idan ka ɗauko lissafin guda bakwai tun daga UEFA Super Cup, sai ku haɗa da Intercontinental Cup. Guda biyu sun fita, saura guda biyar. Guda biyar ɗin ka iya kasancewa kofin zakarun nahiyar Turai, ku haɗa min da La Liga, Copa del Rey da Spanish Super Cup, lissafin Real Madrid a wannan kakar. Na ƙarshen zai kasance FIFA Club World Cup, sabon tsarin da zai zo da mabambantan ƙungiyoyi. Sai mu jira mu gani yadda za ta kaya wa Real Madrid wa lissafin kofuna bakwai da su doka a wannan kakar, sun ci guda biyu, saura guda biyar. Kuna ganin Real Madrid ɗin ka iya kaiwa? Sai mun haɗe a comment. Ba mamaki Real Madrid ɗin ka iya kafa tarihi karo na farko ita ƙungiyar lashe kofuna guda bakwai a kaka guda, wannan sai ya zama abin san barka.